Turan Gini, babi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Tuba nake, ranki ya daɗe. Eh, ina da yarinya mai shekara 14. Amma sai dai, sai kuma ya dakata bai ƙarasa ba. Hajiya Fatima da ke kallonsa ta ce, "Amma me? Ba za ka ba mu ba ko?" Malam Wanzam kansa na ƙasa ya ce, "A'a, wane ni? Ba haka ne ba, ranki ya daɗe. Ko ba na raye, ko masu ba da auren yarinyar nan ne. Kawai dai ina ganin ƙasƙanci na yayi ƙasa da yawa, a ce za a haɗa jini da ni da gidan sarauta." Malam Wanzam jinsa yake yi kamar a mafarki, a ce wai shi yau za a haɗa Jarut da 'yarsa. Amma sai dai kuma a ƙasan ransa yana tsoron me zai je ga Jarut ɗin. Da mu da kai duk ɗaya ne a gun Ubangiji. Kai da kanka ka san mu ba irin mutanen nan ba ne ba. Ka san ni, ka san Mai Martaba, ka san Jarut. To me yayi saura? Sai dai in ba za ka ba mu ba ne. Shi ya sa tuntuni muke ta nema, ka yi shiru baka tunasar da ni kana da shuka a gida ba, muke biɗar iri. Hajiya Fatima ta faɗi cikin ƙanƙantar da murya. Ta numfasa bata bari Malam Wanzam ya yi magana ba. Ta ci gaba da magana. Amma ba za mu maka dole ba, don kana ƙarƙashinmu. In baka aminta ka ba mu ‘yarka ba, mun haƙura. Wallahi daga nan inda aka yi maganar nan ba wanda zai ji ta insha Allah. Malam Wanzam ya yi hanzarin cewa, "Wallahi a'a ko ɗaya. Na amince ranki ya daɗe. Ai da Jarut da Batul 'yar wajena duk mallakinki ne, sai yadda kika so da su. Na amince wallahi, ni ko yanzu a ɗaura." Wani irin farin ciki ya lulluɓe Hajiya Fatima, wanda ta jima bata yi irinsa ba. Nan da nan fuskarta ta rikiɗe da zallar madarar nishaɗi. Na gode sosai da wannan karramawar. Amma ni a shawarata, a tuntuɓi yarinya, ba ta da wanda take so? Sannan mahaifiyarta za ta amince? Danginka za su amince? Malam Wanzam ya ce, "Duk ba matsala ranki ya daɗe. Ita yarinyar ba ta ma fara tsayawa da samari ba. Ita kuma mahaifiyarta ai a ƙarƙashina take. Dangina duk ba matsala ranki ya daɗe. Na amince 100%. Ko yanzu a ɗaura aure." Hajiya Fatima ta yi murna sosai kuma ta ji daɗin karamcin Malam Wanzam a gare ta. Godiya ta shiga masa sosai kamar za ta tsugunna masa. Har sai da ma Malam Wanzam ya ji kunyar irin godiyar da take ta yi masa ya ce, "Don Allah ranki ya daɗe, ki bar godiyar nan. Kina sa ni jin kunyarki. Ni na san ba abin da zan yi in biya ku da alkhairanku gare ni. Kuma ni na yarje, in Jarut ya zo ya ga bata masa ba, kawai ya sake ta. Wallahi na amince ba komai." Hajiya Fatima ta ce, "Wane shi? Ai insha Allahu ma mutuwa ce za ta raba su. Fatanmu dai Allah ya ba shi lafiya. Wannan mutuntawar da darajawa haka da kai mana, kai masha Allahu. Bari in kira Mai Martaba in shaida masa wannan abun farin cikin." Ta kai hannu za ta ɗauki wayarta da ya ajiye a gefenta. Malam Wanzam shi ma sai murmushi yake yi. Bai san dalilin da ya sa ba yake jin kansa a farin ciki sosai. Ranki ya daɗe, a gaya ma Mai Martaba ya wakilta ko ma wane ne ya zama waliyinta, ita Batul ɗin. Komi na damƙa muku a hannunku. Duk yadda kuka yi daidai ne. Farin ciki ya kuma lulluɓe Hajiya Fatima. Lallai sai yau ta yadda Malam Wanzam cikakken dattako ne, wanda babu irinsu sosai a duniya sai ɗaiɗai. Wannan karamcin da ka mana, Ubangiji ne kawai mai iya biyansa. Hajiya Fatima ta faɗi tana ƙoƙarin danna ma lambar Mai Martaba kira. Bugu ɗaya biyu ya ɗaga. Cikin murna ta sanar da shi yadda ake ciki. Ai ko shi ma ya yi murna sosai. Ya san Hajiya Fatima na da hankalin da ba za ta yi abin da bai dace ba. Nan suka gama tsaida maganar in aka sako daga sallar la'asar a yau za a ɗaura auren. Ba tare da dogon bincike ba, Mai Martaba ya ƙara aminta. Ya kuma jinjina ma Malam Wanzam da mutuncinsa. Ya ji daɗi sosai. Malam Wanzam ya ce ya wakilta waliyin Batul. Sai da ya sa aka ba shi waya domin ya yi masa godiyar wannan sha tara ta arzikin gaba da ɗiya kuma ga karramawa. Bai yi mamakin halaccin Malam Wanzam ba, domin duk cikakken ɗan Nijar ne, ɗan halak ne wallahi. Bayan Malam Wanzam ya amshi wayar, Mai Martaba ya dinga masa godiya da karamci. Ya yi masa godiya sosai.
Malam Wanzam ma rasa me zai ce masa yayi. Ganin babban mutum kamar Sarkin Agadez na masa godiya, ya rasa me zai ce. Kawai ya miƙa wa Hajiya Fatima wayar. Kunya gaba ɗaya ta rufe sa. Suka yi sallama da Mai Martaba da Hajiya Fatima. Suna yin sallamar Hajiya Fatima ta kai goshinta gabas tana yi ma Ubangiji sujjadar godiya. Farin ciki ya lulluɓe ta. Bata taɓa shiga yanayi mai daɗi a auren Jarud da yayi ba guda biyun kamar na yau. Ji take yi a yau hankalinta har wani kwanciya yayi sabida farin cikin nishaɗi. Ta jima a sujjadar tana ma Ubangiji kirari da godiya, haɗi da ɗumbin gaisuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Ubangiji da kansa ke masa kirari. Ɗan gatan Allah kenan. Duk wanda ya riƙe sa ba shi da asara. Hajiya Fatima ta ɗago har da hawayenta na farin ciki, ta ƙara wa Malam Wanzam godiya. Miƙewa ya yi domin ya gaji da godiyar, kunya yake ji. Sai ka ce ya ba su wani abu, shi ya dace ya musu godiya, ba su za su yi masa ba. Sabida haɗa jini da su ma alkhairi ne. Ga tarbiyya ga sanin darajar ɗan adam. Ubangiji ya musu. Zan tafi ranki ya daɗe. Hajiya Fatima da ke kallonsa cikin dattako ta ce, to ina ƙara godiya. Sannan don Allah ina so kar ka ƙara kiran Jarud. Ka ƙyale sa har sanda ya ga dama ya dawo. Tunda za a yi auren, ai shi kenan. Sanda ya ga dama ya dawo, sai ya ji kawai daga bakina. Malam Wanzam ya ce, to insha Allahu. Yadda kika ce haka za a yi ranki ya daɗe. Ya juya ya fice a falon. Cikin farin ciki da murnar yau yake jin sa. Hajiya Fatima ta gyara zamanta sai murmushi take yi. Ta jawo carbinta da ke gefenta ta shiga zikirin Ubangiji, sai kallon time take yi. Ta ƙosa ta ga la'asar ta yi. Tana nan zaune tana lazimi har aka kira la'asar. Ta tashi ta shiga bedroom ɗinta ta ɗauro alwala. Ta yi sallar la'asar, tana idarwa ta yi addu'a. Ta jawo wayarta za ta kira Mai Martaba, sai ta fasa, saboda ta san ƙila yanzu ba a ɗaura auren ba. In aka ɗaura zai kira ta ya sanar da ita. Har wuraren ƙarfe 5 na yamma bai kira ta ba. Ta jawo waya za ta kira sa, sai ga kiransa ya shigo. Ɗagawa ta yi. Ya sanar da ita an ɗaura aure a kan sadaki miliyan 3. Duk wanda ya san Nijar ya san sadakinsu da tsada har ga Allah. So, kar a ce ƙaryata ta yi yawa. Kafin ku yi ƙorafi, ku dinga duba yanayin rayuwar labarin da ake yi, da rayuwar da masu kuɗi ke yi a gidajensu. In har kana zuwa gidan masu kuɗi, ka san abincin da ake musu yana kaiwa kala 20 wallahi tallahi. Sai dai in ba gidan masu kuɗi ka taɓa zuwa ba. So, haka a Nijar, aurensu da tsada wasu. Ban san dai al'adar wasu ba a Nijar ɗin. Balle ma a Agadez, kuɗin auren sadakinsu da tsada. A sadakin da aka ba da 3 million, Hajiya Fatima gani take yi yayi arha da yawa. Kawai dai bata ce komi ba ne. Shi kuma Mai Martaba ya yi hakan ne don a samu albarkar aure. Hajiya Fatima da kanta ta fito farfajiyar gidan cikin murna, neman Malam Wanzam bayan sun gama waya da Mai Martaba. Ai ko can ta gansa zaune kusa da mai gadi suna hira. Yana ganin ta ya iso inda take, haɗi da rissuna mata. Tana murmushi ta ce, ka daina rissuna min, yanzu kai sirikina ne. An ɗaura aure a kan sadaki miliyan 3 a kuɗin Najeriya. Malam Wanzam ya zaro ido waje ya ce, kai, sai ka ce dai a banza kuke samo kuɗin, kuma ranki ya daɗe kuɗin ya yi yawa. Albarkar auren kawai muke nema, ba sai an yi al'adar Nijar ba, ranki ya daɗe. 100,000 ma ya yi sadakin, ba sai an tsawwala ba. Allah dai ya ba su zaman lafiya. Hajiya Fatima ta ƙara jin daɗin kawaicin Malam Wanzam ɗin, duk da yana da buƙatar kuɗin, domin ba wanda zai ce baya buƙatar kuɗi a wannan rayuwar. Amma Malam Wanzam bai nuna kwaɗayinsa a fili ba, kuma daman shi ba mutum ba ne mai kwaɗayin. Haka ake so mutum ya kasance, ya dinga ɓoye kwaɗayinsa. Hajiya Fatima na murmushi ta ce, masha Allahu, alhamdulillah da samun mutum dattijo kamar kai a matsayin sirikinmu. Allah ya ƙara maka girma da karamci malam. Malam Wanzam ya amsa da amin, tare da ku giwar sarki mai takon ƙasaita. Hajiya Fatima ta ƙara faɗaɗa murmushinta ta ce, yauwa, yanzu ita yarinyar da mahaifiyarta suna Agadez ne ko suna nan Najeriya? Malam Wanzam ya ce, kin manta ranki ya daɗe suna can Agadez? Amma suna zuwa garin nan ai su yi 'yan watanni sai su koma. Amma zaman su dindindin a Agadez ne.
Hajiya Fatima ta ce, "To su dawo nan Najeriya da mamanta duka. Daman ita kaɗai ce 'yarku ko akwai wasu?" Malam Wanzam ya ce, "A'a, ita kaɗai ce ranki ya daɗe." "To shi kenan. A cikin gidajen Jarud, wannan da muka je last a wani anguwa ma yake?" Malam Wanzam ya ce, "Eh, a can cikin unguwar Dosa ne." Hajiya Fatima ta yi shiru tana nazari. Sai kawai ta ce, "Su dawo nan Najeriya da zama. Ku zauna a wannan gidan kafin mu ga yadda Ubangiji zai yi. Sai yarinyar ta tare a nan gidansa tunda akwai fat-fat a gidan. Zuwa gaba insha Allahu." Malam Wanzam ya zaro ido waje saboda mamaki ya ce, "Ranki ya daɗe, wannan gidan ya yi girma da yawa. Zan kama hayar ko wani ƙaramin gida ne sai mu zauna a can kawai kafin a san yadda za a yi." Hajiya Fatima ta ce, "A'a, ba za a yi haka ba. Kawai dai ka zauna a nan gidan. Kar ka ce komi. Ai yanzu an zama ɗaya. Insha Allahu zuwa sanda suka shirya za su zo, sai in sa mai martaba ya sama musu tiket ɗin jirgi insha Allah." Malam Wanzam ya dinga godiya cikin farin ciki suka rabu. Ranar har ƙarfe 9 na dare suna tare a compound suna hira. Hajiya Fatima farin ciki ya ishe ta. Daren ranar bata yi bacci ba saboda murna, sai da ta yi sallar asubahi ta kwanta. Nan da nan bacci mai daɗi na nishaɗi ya ɗauke ta da kwanciyar hankali. Turƙashi. A ɓangaren Goga, ranka shi daɗe, Jarud kuwa, haka kawai tun da ya tashi ranar Juma'a yake jin sa wani kala. Shi dai gashi nan baya farin ciki kuma baya baƙin ciki. Damuwarsa ta sassauta. Jefi-jefi gabansa na yawaita faɗuwa. Sai addu'a kawai yake yi. Har dai ya je sallar Juma'a ya dawo. A masallacin Sheikh Ahmadu Tijjani da ke hayin Ɗan Bushiya ya yi Juma'a yau. Tun da ya zo gidan bai fita ba sai yau. Daga masallacin ya wuce asibiti saboda yana so a duba masa BP ɗinsa. Ciwon kan da yake yi ya yi yawa, kuma ko ya sha magani ciwon kan ba sauka yake yi ba. Yana tafiya yana kallon wayarsa. Ya yi mamakin ganin Ammu ta daina kiransa. Malam Wanzam ma ya daina kiransa. Wani irin farin ciki ya kuma rufe sa. Ko ba komai dai, ya san yau zai yi bacci mai daɗi, domin ya san maganar auren ta fasu kenan, tunda ya ga an daina kiransa. Yana shiga asibitin ba ɓata time aka duba sa, kasancewar dama asibitin yake zuwa shi da iyalinsa. Sannan a asibitin akwai wani babban likita, Dr. Khamis, abokinsa ne. Sun yi zaman Germany tare sanda ya je Germany wani karatu. Dr. Khamis ne ya duba sa a karo na farko, ya ga jininsa ya hau. Ya yi matuƙar mamakin ya aka yi ya ga jininsa ya hau har 180 bayan shi bai da ma hawan jini kwata-kwata. Cikin hanzari ya yi masa test ɗin ciwon siga, ya ga babu siga, hawan jini ne kawai. Ya sanar da Jarud jininsa ya hau har 180. Da Jarud ya ji bai yi mamaki ba, saboda damuwar da yake ciki ta isa. Kuma dama an ce damuwa tara mutum take yi, sai ta taso a lokaci ɗaya. Shi dai har ga Allah damuwarsa ta yawaita a wannan karon. Ga damuwar auren nan ita ce babbar damuwarsa. Ga damuwar da yake da ita daman tun can, wacce tun da ya zo duniya yake ciki. Dr. Khamis ya ce, "Me ke damun ka ne har haka sa? Gaskiya ka cire damuwar nan saboda za ta jefa lafiyarka a matsala babba." Nan dai doctor ya dinga masa nasiha kan ya cire damuwa a ransa. Daga bisani doctor ya ba shi magunguna da shawarwari. Jarud ya koma hayin Ɗan Bushiya. A hanyarsa ta komawa ya tsaya ya siya gasasshen kifi. Shi ya fi son kifi akan naman kaza. Ya yi siye-siyensa, ya dawo gidan ya ba wa Malam Sani mai gadi nasa. Kanin ya shiga ciki da nasa. Ya cire jallabiyar jikinsa. Jiya ya sa Malam Sani mai gadi ya siyo masa jallabiyoyi kala biyar da ƙananan kaya. Ya rage daga shi sai boxer ya zauna ya ci kifin sosai. Ƙaton kifi ne amma sai da ya ci rabinsa saboda yana jin yunwa. Ya sha lemon shi. Ya sha magungunansa. Nan dai falon ya kwanta, nan da nan bacci ya kwashe sa. Tunda ya fara baccin yake ta mafarke-mafarken gashi nan a cikin wani haske, mafarkin da bai taɓa yi ba sai yau ɗin nan. Sai la'asar ya tashi ya yi wanka, ya nufi masallacin Sheikh Tijjani ya yi sallar la'asar. Ya zauna aka yi zikirin Juma'a da shi a masallacin. Har dai sallar isha'i yana masallacin. Sai da ya yi isha'i kanin ya dawo gida. A hanya ya sai snacks ya nufo gida ya ɗan ci.
Na ci, sauran ya ba ma Baba mai gadi. Da wuri ya kwanta baccin yau, kasancewar akwai maganin da ke sa bacci a cikin magungunan da Dr. Khamis ya basa. Ranar Asabar, Malam Wanzam ya kira Hassana matarsa ya shaida mata su haɗo 'yan tsummokaransu, zuwa gobe za su dawo Najeriya gabaki ɗaya da zama. Hassana ta yi murna, domin tana son ta koma kusa da mijinta, saboda ita ɗin mace ce mai ƙarancin shekaru, tana tsananin buƙatar mijinta a kusa da ita. Da aka gaya ma Batul, ta dinga baƙin ciki. Saboda tana da saurayi a makarantarsu da suke soyayya, Khalid. Batul na tsananin son Muhammad Khalid. Duk makarantarsu ta fi kowa kyau, maza na son ta sosai. Amma sai dai ita gaskiya ta fi son Khalid, shi ma yana masifar son ta, so mai tsanani. Ba ƙaramar soyayya suke yi a ɓoye ba, ba tare da sanin iyayensu ba. A ranar Hassana ta yi ma kowa dangi da 'yan uwa sallama, suka haɗa kayansu. A daren ranar kwana suka yi ba su rintsa ba. Hassana ta kula da yadda Batul ba ta farin cikin tafiyar tasu, amma bata ce mata komai ba, sannan bata sa a ranta ba. Washegari ranar Sunday, Hajiya Fatima ta sami Mai Martaba ya sai masu tiket ɗin jirgin sama zuwa Najeriya garin Kano. A nan jirgin ke sauka, sai dai in sun sauka, a sai musu wani tiket ɗin jirgin zuwa Kaduna. Mai Martaba da kansa ya zo ya rako su zuwa filin jirgi, shi da tawagarsa. Sai kallon Batul yake yi, ya yaba da kyan yarinyar da hankalinta. Hassana da Batul sun yi mamakin ganin Mai Martaba da kansa ya rako su filin jirgin sama, kuma a motarsa aka kawo su filin jirgin. Hassana dai sai godiya take masa cikin girmamawa. Amma fa tana cikin mamaki, kasancewar Malam Wanzam bai sanar da ita komai akan auren Jarud da Batul ba. Kawai ya bari sai sun iso sai ya sanar da su komi. Magana ana fuskantar juna an fi fahimta a cewarsa. Kasancewar da wuri suka taho, ƙarfe 3 ma a Kano ta yi musu, suka sake hawa wani jirgin daga Kanon zuwa Kaduna. Ba jimawa suka isa garin Kaduna. Daman Malam Wanzam na nan filin jirgi yana jiran isowarsu tun ɗazu, saboda ba waya. Tunda suka shigo Najeriya ba su ƙara waya ba, saboda layin ɗinta na Najeriya na Nijar ne. Kuma yanzu ba a da ba ne da ake siyan Nigerian SIM anyhow. Ba ɓata lokaci Malam Wanzam ya gansu saboda ya tsaya inda zai gansu. Hassana ta yi farin ciki da ganin mijinta. Suka gaisa cikin so da ƙauna. Ya ji daɗin ganin 'yarsa da matarsa. Suka shiga mota direct gidan Hajiya Fatima ya kai su. Bai fara kai su gida ba. Bayan sun isa gidan Malam Wanzam, ya juyo ya kalli Hassana da Batul ya ce, "Ku fito za ku gaida matar mai gidana, giwar sarki. In kuka gama gaisawa kuka fito, sai mu shiga gida. Ina da magana da ku mai mahimmanci in kun wartsake gajiya." Ba tare da Hassana ta kawo komi a ranta ba ta ce to. Batul kam bata ce komi ba. Ta yi shiru tana ta kallon danƙareren gidan ta gilas ɗin motar gabaki ɗaya farin cikinta ragagge ne. Gashi yau wuni cir bata ga Khalid ba. Sun saba haɗuwa kullum ko da ba makarantar boko. Da an aike ta sai ta maƙale a wani guri sun haɗu. Ba wai ƙaramin so Batul da Khalid suke ma junansu ba. Shi ma sai da ya yi kuka saboda rabuwarsu. Yanzu haka yana can kwance a gadon asibiti ba tare da ta sani ba. Ran shi a hannun Allah. Gashi ita ba waya ce da ita ba. Daman sai da ta saci wayar Ammu ta yi waya da shi, ba tare da saninta ba, saboda tana da lambarsa a haddace a kanta. Suka fito daga mota. A nan kallo ya ƙara komawa sama. Sai bin gidan suke da kallo suna yabawa da kyawunsa a cikin zuciyoyinsu. Masu kuɗi sun huta. Duba daula, Hassana ta faɗi a ranta. Malam Wanzam ya musu jagoranci zuwa babban falon Hajiya Fatima. Dama Malam Wanzam ya kira ta a hanya ya ce mata ga su nan ƙarasowa gidanta. A babban falon nata suka same ta zaune. Tana ganin su ta washe musu baki. Lale marhaban da mutanen Agadez. An sha hanya, shine abin da Hajiya Fatima ta faɗi bayan ta ga Malam Wanzam, ta ga Hassana. Batul ce last ɗin shigowa falon, wato ita ce a baya. Masha Allahu, Hajiya Fatima ta faɗi a fili, yayin da ta yi tozali da Batul. Ta san ko ba a gaya mata ba, ita ce matar ɗan nata. Kyakkyawa ce sosai.
Ƙare mata kallo ta shiga yi, tana da matsakaicin tsayi, sannan bata da jiki sam, amma fa akwai jiki, akwai cas da as daidai gwargwado. To masu sauraro, bari mu dakata.